Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Yau muna 4 ga watan Oktoba 2024. So insha Allahu yau trading ɗinmu ba engulfing zone ba ne, trading ɗin pullback za mu yi yau. Kasancewar jiya wani ɗalibi, wani ɗan uwa daga ɗaya daga cikin ɗalibai ya ce a comment section cikin bidiyon da na jiya, ya nuna cewa yana buƙatar a yi trading a kan pullback. So yau ba trading ɗin engulfing zone za mu yi ba, trading ɗin pullback za mu yi insha Allah. Sannan wasu daga cikin manyan seniors ɗina sun yi mun magana akan cewar in yi ƙoƙari fa akan entry point, in dinga neman entry point. So na gode, ina godiya sosai, kuma insha Allahu zan iya bakin ƙoƙari na in dinga neman entry point. So pullback wani abu ne wanda yake kakan iya samun shi a wuri da dama. Za ka iya samun shi a strong trend ko kana strong uptrend ko kuma strong downtrend. Hakanan za ka iya samun shi idan ka samu pattern irin head and shoulder ko kuma double top ko kuma double bottom. Duk za ka iya samun pullback a irin wannan yanayin. So amma za mu je mu duba mu gani. In muka samu duk wanda muka samu daga ciki sai muyi trader. Amma gaskiya wanda ya fi ya kasance ace kana da strong trend kuma ka samu pullback daga 20 EMA. So gaskiya zai ya fi ƙarfi. Eh, ya fi ƙarfi. Amma ka ga fa payout ɗinmu 99% kai. Sai mun yi taka tsantsan gaskiya. Sannan za ka iya samun pullback daga 20 EMA ɗin, za ka iya samu daga one deviation lower ko kuma one deviation upper. Eh, duka za ka iya samu. Duka pullback ne. Eh. Sai mun yi taka tsantsan saboda gaskiya muna da payout mai yawa. Sannan duk lokacin da mutum ya zo yin trading akan wani strategy, to yi ƙoƙari gaskiya ya tsaya ya ɗabbaka wannan strategy, ya tabbatar da cewa abin da ya gani, trading ɗin da ya yi akan abin da yake ne ya yi trading. Eh. Saboda shi ne wanda zai baka certainty ka tsaya ka yi abin da ya dace. Musamman ma pullback trading ne mai sauƙi wallahi, mai kuma daɗi gaskiya. Shi ba kamar Kamar yadda na gaya maka, ba kamar sauran strategies ba ne, musamman ma irin su engulfing zone, saboda shi trading ne wanda yake na reversal ne. To gaskiya yana da wahala gaskiya. Yes, bari mu samu rejection. Bari ya yi sama ya ba mu entry point. Yes. Eh, mun shiga nan. Definitely, insha Allahu zai ba mu riba. To kaga nan mun samu pullback ne nan. Eh, mun samu pullback. Ka gani wani irin wannan? Bari in zana maka ka gani. In na sa trend line, ka ga yadda zai baka. Eh, kaga yanzu in ka zana trend line ɗinka nan haka, a kamar haka. Eh, kaga ka samu head and shoulder a nan. Eh, head and shoulder. Sannan wannan evening star ne. Eh, evening star ya yi maka unfolding da inverted bearish hammer kuma daga 20 EMA. Sannan ka duba structure market ɗinka yana lower low ne, lower high, lower low, lower high. Sannan ka duba, a kaga ga 200 ɗin, kaga 200, ga 100, ga 50, ga 20. Sannan Bollinger ya nuna maka breakout. Eh, Bollinger ya nuna ma breakout. So wannan shine pullback. Eh, saboda yanayin yadda na ga movement na candle ɗin da ya zo nan one deviation sai rejecting da ƙarfi. So shi yasa sai na shiga trading ɗina, na san Allah da zai yi closing below my entry point. Saboda wannan wick ɗin na bari sai da ya zo, ko ba komai wannan ɗan wick ɗin na nan wurin zai yi protecting ɗina. Eh, na sani insha Allah. So bari mu gani in na samu wani opportunity in ƙara ɗaya, in kuma ban samu ba. Saboda shi pullback na gaya maka ya fi daɗi, musamman a ce in kana strong trend, kuma na ga market ɗin duka kusan ranging yake yi. Eh, kaga wani pullback nan ko? Kaga nan ma pullback, saboda mai structure market ɗinka za ka duba. Structure market ko da yaushe. Ka gani lower low, lower high, lower low, lower high. Ka gani? Kaga nan ya yi maka pullback ɗaya, nan ya ƙara pullback. Duk da fa kana ganin wannan strong kamar uptrend ne saboda me major trend uptrend ne. Amma in ka duba ai market ɗin ya daɗe yana trending uptrend, uptrend. So ya canza structure, yanzu yana so ne ya dawo kuma downtrend. So kawai abin da za ka ringa bi kenan. Da zarar ka samu pullback musamman daga 20 EMA, Alhaji ka bi shi, musamman in ya maka pattern ya yi unfolding da wani strong candle haka, sai ka bi shi matsawar bai kawo two deviation ba. Eh. So bari mu je mu duba mu gani. Amma dai mafi sauƙi, mafi daɗin trading ka bi minor da major trend. Eh, ka ga wani nan? Kaga wani pullback nan daga 20 EMA. So amma bari mu gani. Kaga trend shi kuma ya daɗe. Sannan kaga pullback ya mana pullback daga nan. Ɗaya nan yayi fake breakout, yayi pullback. Nan kuma ya mana pullback ɗaya. Nan ya zo ya yi biyu, nan uku, nan ya taɓa, nan ya yi huɗu, nan na biyar.
So ka ga nan na shidan nan, duk da kana strong trend a nan, ka gani ba zai maka trending ba, ba zai maka wani trending sosai ba. Saboda ya yi trending, ya yi pullback wajen sau huɗu. Main thing abin da za ka ringa duba kenan duk lokacin da ka zo yin pullback trade. Ka duba ka gani how many time ya yi pullback in kana strong trend kenan. Eh. Amma kar ka je ka samu kuma typical ranging market ka yi tunanin cewar za ka samu pullback ya maka. Da zarar ka ga ya maka three white soldiers ko kuma three black cross, kawai sai ka haƙura ka rabu da shi. In ma zai ci gaba da yi, ya ci gaba da yi. Eh. So ka ga nan za ka iya samun pullback daga nan one deviation, saboda structure market ya fara canzawa. Yana so ya koma uptrend. Higher high, higher low, higher high, higher low. Ka duba Bollinger ka, sun nuna maka uptrend, uptrend. So a nan ko da yaushe ka nemi opportunity na buy, opportunity na buy. Kar ka ringa neman opportunity kana duba wannan, a duk da wai wannan, me yake da suna, engulfing zone nan ka ce za ka yi trading. Mafi sauƙi ya fi so, zai fi kamata a ce ka nemi opportunity na buy ne. Eh, ka bari ya zo maka wannan zone ɗin sannan sai ka tafi da buy. In ma za ka yi trading na engulfing zone. So gaskiya ba ma so bidiyon ya yi tsayi dai. Bara mu ga. Muna da minti 12. To bari mu tsaya dai iya haka, ko gobe kila maybe sai mu ci gaba da inda muka tsaya. Eh. So ka gani na gaya maka cewar wannan kamar, ka gani kana ma iya zanawa hannan. So duk lokacin da ka samu irin wannan pattern ɗin zai maka trending. Eh, zai maka trending. Za ka iya zanawa ko daga nan zuwa nan ɗin, ko ma daga nan ɗin zuwa nan duka. Ka ga first shoulder, head, second shoulder. Sannan kana downtrend. Market ɗinka yayi pullback daga 20 EMA. So definitely market zai yi ƙasa. So na gode, sai anjima, sai kuma Allah ya kai mu gobe inda yiwuwar mu ci gaba da wannan ɗin. Dalilin da ya sa gaskiya nake ƙoƙarin yin engulfing zone saboda gaskiya shi trading ne wanda yake yana da wahala sosai. To amma ka san abin da ke da wahala, duk lokacin da ka fahimce shi yana da kuma sauƙi. Eh, amma kafin ka fahimce shi ne yana da wahala. So shi ya sa ka ga ma na yi focusing akan engulfing zone nake ta yin shi. Eh. So amma Allah da inda yiwuwar gobe in ƙara pullback ɗin, so zan yi. In kuma ba dama, in sha Allahu za mu ci gaba da engulfing zone kamar yadda muka saba. Saboda ba kowane lokaci ba ne za ka ga market yana trending. Trending market kuma ya fi daɗin pullback. Eh, so na gode, sai anjima.